Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira ga dukkanin waɗanda ke ikirarin kishin Najeriya kan su zo a dunkule waje guda da nufin ci gaba da fafutukar ganin gaskiya da adalci sun tabbata a ƙasar. Yayin da kwamishinan yaɗa labarai a jihar Benue Mr. Matthew Abo ya shaƙi iskar 'yanci daga hannun wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da shi. Wani masani a fannin tsaro ya bayyana waɗansu dalilai da ke ta'azzara matsalar tsaron a arewacin wannan ƙasa. Wasu 'yan tagwayen Kwankwasiya sun buƙaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya ba su damar bayyana masa waɗansu asararu da za su taimaka ga murƙushe masu hamayya da ci gaban jihar Kano. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffa yau ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Cikin kunshin saƙon da ya aike wa duniya a yammacin wannan rana ta Alhamis, tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana dalilansa na tsayuwar dakan da ya yi domin ganin gaskiya ta bayyana kan takaddun shaidar kammala karatun jami'ar Chicago da ke Amurka, waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ikirarin ya kammala ta cikin kunshin bayanai da takaddun da ya gabatar wa hukumar zaɓe ta INEC.
I am a Democrat by conviction and a citizen of a country that I love.
Atiku Abubakar ya ce matsayina na cikakken ɗan demokuraɗiyya kuma mai ƙaunar ƙasata na wajabta wa kaina bin diddigi tare da fafutukar tabbatar da adalci da kuma gaskiya a Najeriya.
In line with this, let me call on all well-meaning Nigerians, leaders of thought, our religious leaders, our traditional leaders.
Wazirin na Adamawa bai gushe ba sai da ya nemi haɗin kan dukkanin 'yan siyasa da sarakuna, iyayen ƙasa da malaman addini, haɗi da ɗaiɗaikun mutanen da ke ikirarin kishin Najeriya kansu zuwa haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda domin ganin gaskiya ta bayyana ta hanyar gwagwarmayar da ya sanya a gaba. Yana mai yin roƙo ga takwarorinsa da suke takarar shugabancin ƙasa Peter Obi na jam'iyyar LP da na jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso kansa haɗu waje guda domin ganin an kawo ƙarshen mulkin Tinubu da aka ɗora ta hanyar yi wa demokuraɗiyya karan tsaye. Wannan matsaya ta Atiku dai yana zuwa ne a lokacin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar matsaloli a matakai daban-daban, kama daga matsin tattalin arziki zuwa ga taɓarɓarewar tsaro da suka fi ta'azzara a arewacin wannan ƙasa. Baya ga tarin mutanen da aka kashe da kuma waɗanda a yanzu haka suke hannun 'yan bindiga. Labari na baya-bayan nan shine ɗaliban da aka sace a jami'ar Dutsen Ma da ke jihar Katsina. Sai ko kwamishinan yaɗa labarai na jihar Benue Mr. Matthew Abo da waɗansu 'yan bindiga suka sace kimanin makonni 2 da suka shuɗe. Har ma dai shi rahotanni sun tabbatar da cewa ya shaƙi iskar 'yanci a safiyar wannan rana ta Alhamis. Wannan dai wata matsala ce da ake ganin na neman gagarar kundila idan an yi duba da yadda matsalar ke ci gaba da ta'azzara. Tun daga zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan har zuwa wannan zamani da jagaban ke jan ragamar gwamnatin ƙasar. Matsalar da mahanga ta masana tsaron irin su Detective Awal Baladur mun iya. Kwai tarin dalilai da ke sanya matsalar ke ci gaba da wanzuwa tamkar tashin gobarar daji.
Na farko, akwai abin da ake kira easy target, wato sauƙin samun dama a shiga makarantar saboda makarantar bata da cikakken tsaro yadda ya kamata. Na biyu, akwai abin da ake kira wider publicity, yana ɗaukan hankalin 'yan jaridu na ƙasashe daban-daban. Su kuma wayannan 'yan ta'addan suna da ƙungiyoyi wayanda na ta'addanci irin su ISWAP, su sauran manya-manyan 'yan Alƙa'ida da sauran manya-manyan ƙungiyoyi na ta'addanci wayanda suke tallafa musu da kuɗaɗe da wasu abubuwa. To idan har suka yi wayannan abubuwan, to suna biyan buƙatar Manyan ƙungiyoyin, wato suna ganin cewa su ne musu aikin da suke so, suna samun wayannan kuɗaɗen, to wannan ya fi bayuwa su yi wa abin nan da ya faru da 'yan makaranta. Sai na uku kuma, suna ba wa opposition party dama attacking ɗin wannan partin da take mulki a wannan, saboda a Najeriya an mai da harkar tsaro kamar business. Kowanne idan yana so ya soki ɗan uwansa, yana amfani da matsalolin tsaro yana sukan opposition party irin nasa. Akwai damage of security chiefs, a yi damaging ɗinsu, a ɓata musu suna, manyan jami'an tsaro masu riƙe da manya-manyan mukamai, a nuna gazawarsa a aiki, sannan a nuna cewa ba su san abin da suke yi ba, ko kuma akwai abubuwan da yake faruwa ta ƙarƙashin ƙasa, ko da sun sani suna wani ɓoye-ɓoye, ko kuma akwai haɗin bakinsa a cikin wasu abubuwa da suke faruwa. Sannan akwai for economic gain, wanda shine babba, for ransom, wanda ake biyan kuɗin fansa da sauran abubuwa. Sannan idan ana neman solution, ana so a samu sauƙi rage wayannan abubuwan da yake yi, dole ne sai an bi hanyoyi kamar guda huɗu ko biyar. Na farko, a daina biyan kuɗin fansa. Kuɗin fansan nan shi yake ba su dama suke siyan makamai, suke samun su ci abinci, suke rayuwa da shi, duk abubuwan da suke da wannan kuɗin fansan suke rayuwa. To daina ba da kuɗin fansan, ba za ma su iya zama a dajin ba, saboda yunwa za ta iya kashe su, kuma dole su fito su nemi wani abu. Hanya ta biyu kuma da za a samu sauƙi shine a yi forest marshal, wato jami'an tsaro masu kula da dazuzzuka waɗanda a daji suke diman da'ima. Dole ne a ba su horo daban, horo da ake ba su dual horo ake, wato horo kala biyu. Akwai horo na farko da ake cewa thin forest, akwai horo na biyu da ake cewa thick forest. Wato horo na farko, horon da ake ba su yanda za su kalubalanci 'yan ta'adda a daji mai kwazazzabu mai duwatsu. Horo na biyu kuma za su kalubalanci 'yan ta'adda a daji mai sahara. Idan har aka samu wannan jami'an tsaron, to za a samu tsaro a daji. In aka samu tsaro a daji, to za a samu tsaro a ƙauye. In an samu tsaro a ƙauye, za a samu tsaro a birni. Amma muddin ba a samu tsaro a daji ba, to ba za a iya samun tsaro a ko'ina ba. Na uku kenan. Na huɗu, akwai abin da ake kira Center for Intelligence Research, wato cibiyar tsaro mai zaman kanta wacce ake samun mutane daban-daban ƙwararru waɗanda za su je su yi bincike, su gano cewa menene zai faru daga nan zuwa wata 6 ko wata 3, su yi bincike a kai, su gano hanyar da rashin tsaron zai faru, kuma su ba da shawarwarin yadda za a yi maganin tsaron. Abu na ƙarshe, dole ne sai an wayar da kan mutane sun fahimci ma menene ma tsaron, yaya matakinsa yake, yaya ake ba da kariya, ya mutum zai tsare kansa da kansa, ya kuma al'umma za su tsare kansu da kansu kafin a je tsaro na gwamnati.
Masani a fannin tabbatar da tsaro, Detective Awal Bala Durumin Iya. Idan muka waiwaya kan batun makomar ma'aikatan da ke kwadago a ƙasar kuwa, kamar yadda aka sani, tuni aka cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar 'yan kwadagon da suka yi barazanar tsunduma yajin aiki a farkon wannan mako. Yarjejeniyar da ke ci gaba da shan fassara daga 'yan ƙasa, musamman ma waɗanda ke yanke ƙauna. Abubakar Suleiman Addani na da irin tasa fahimtar akan wannan batu.
Ya kamata mu faɗa wa 'yan Najeriya su waye ma ma'aikatan gwamnati a tsakaninsu da su da su, musamman ma talaka, saboda duk masifar da ka sani Najeriya ta samu kanta a ciki, ba wanda ya saka ta a ciki irin ma'aikacin gwamnati. Domin ma'aikacin gwamnatin nan duk inda ka sani shine fitilar kowa a Najeriya. Saboda haka idan aka zo yin zaɓe, da ma'aikacin gwamnati ake haɗawa talaka yayi zaɓe, ma'aikacin gwamnati ya canja mu yi magudi, saboda su ne ake ɗauka presiding officers. Abinda talaka ya zaɓa sai su canja, ba shi ake bashi ba.
A bisa yadda ake ta zargi ke.
Wannan mu a matsayin mu da muke sa idanu akan harkokin rayuwa na yau da gobe da kuma da cijantaka irin tamu da mu'amala irin tamu, wannan shine gaskiyar magana. Ya kamata mu faɗa a duniya halin da ainihin waɗannan mutanen suke ciki, domin wannan abin da suka yi mana ya fi komi ciwo.
Hakan yana da wani illa ne ga talakawan Najeriya ga misali?
Ya za a yi a zo a ce mutumin da kake ma'aikacin gwamnati a yau ɗin nan shine amanar ka, shine wakilinka a kome, kuma sannan duk wannan corruption ɗin da kake gani ake magana, idan minista ne yake aka kama da cin hanci da rashawa, idan gwamna ne aka kama, idan shugaban karamar hukuma ne, idan dan majalisa, ko ma waye, ma'aikacin gwamnati ne ya daure mai gindi yayi. Domin shi ma'aikacin gwamnati shine yake yawo da fayil, shi yake sa hannu akan fayil, shi yake fitar da komai. Saboda haka wancan kawai ta ake je ka yi, saboda haka bai ma iya yanda ake yi ba, domin yan siyasan nan mu muke zaɓar su, mu muke tsaye da su.
Ina makomar shi talakan?
Wannan so mun taɓa ne na faɗawa talaka ya san cewa bai da wakilci a wajen ma'aikacin gwamnati.
Ga misali wakilci, ai wani sai ce kamar wakilai su ne suke da wakilci, ko kuma talaka yake da wakilci a wuyansu.
Yajin aiki da ma'aikacin gwamnati yake cewa zai yi, saboda wa yake cewa zai yi?
Wai wala Allah ba mafitar za ta shafi shi talaka ba?
Ta ina za ta shafi talaka? Ai a Najeriya kana so ka yi abin da zai shafi talaka a halin da muke ciki a yanzu, kawai ka je ka tsaya ko ma waye kai, ka tsaya a gyara matatan mai.
Alhaji Abubakar Suleiman Addani kenan, ɗan siyasa a wannan ƙasa. Koma dai menene dalilin da ya sanya aka samu kai a halin da ake ciki, a hange irin na dattawan arewacin ƙasar nan babu yadda za a yi tunanin samun zaman lafiya a lokacin da ake ƙaƙabawa al'umma talauci da gangan, domin a cewar dattijo Alhaji Gamba Abdullahi Dan Fas, da a ce da gaske gwamnati da wakilan al'umma suke.
To da sun gaggauta kawo ƙarshen zaizayar tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta.
Mun sha bayanin cewa ba a taɓa zaman lafiya da talauci ba. Wannan talauci bala'i ne, masifa ne. Amma yanzu ana ƙaƙaba mutane talaucin nan. Yanzu an zo ƙwadago, ƙungiyar ƙwadago ta zo za ta yi yajin aiki. Ta ba da lokaci an gyara, an kuma ba da lokaci an ƙara musu 35,000. Haka 35,000 ɗin nan a wata man nawa za ka siya? Ai inda gaske ake gyara al'amura ake so a gyara. To a gyara matatun man fetur ɗinmu, a tabbatar muna da mun watsi da dala, mun riƙe naira mu, mun riƙe tattalin arzikin ƙasar mu.
Amma to ai ana kallon idan aka yi watsi da waɗancan, su ne hanyar da take riƙe da musamman shi tattalin arzikin ƙasar.
Da tattalin arzikin ƙasa ba ƙasar mu yake ba, ga mu da manmu, mai zai hana a ci gaba da haƙo shi, a dinga ci gaba da tace shi, a dinga ci gaba da komai da komai akwai. Saboda haka akwai haukan da ya wuce a ce an ɗauki man an kai waje an je an siyo tatacce. Ai bai ba. Ga NEPA mu an manta da ita ma yanzu. Ajaokutan nan gashi an manta da shi. Duk ƙarafan nan tattalin arzikin ƙasa, in ƙasa ɗaya tana da America ma abin da take da shi kusan mun fita.
To yanzu kenan wannan abubuwa da ka zayyano, menene mafita ko kuma ina gizon yake saƙar?
Mafita laifi na 'yan majalisun dattijai da wakilai da gwamnoni ne. Inda za su haɗa kai, ai na tabbatar za su tsaya su dage su cije sai ga abin ga buƙatar su 'yan ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, mutanen su sun talauce sun ragargaje. Saboda haka dole a fito da tsari da ya kamata a kawo gudunmawar da a bayar na haɓaka masana'antunmu da fetur ɗinmu. Wannan kare ya isa ya riƙe mu, ga Ajaokutan nan, ga NEPA, ga fetur, ma'adanai muna da shi, amma mun watsar da su, mun zo ma karya tattalin arzikin ƙasarmu, muna karya al'ummarmu, muna ba su kuɗin abinci. Sai ka ce matan aure.
Ɗan saran Kano Alhaji Gamba Abdullahi Ɗan Fas kenan, guda cikin dattawan 'yan kasuwa a arewacin wannan ƙasa. Wata babbar matsala da ita ma ke barazana ga makomar rayuwa al'umma, musamman ma matasa, ita ce rashin tarbiyyar da ke ci gaba da wanzuwa ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta da waɗansu ke kallo a matsayin wani dandali na uwa babu kwaɓa. Damar da waɗansu cikin matasan ke samu na yaɗa munanan saƙonni da sunan siyasa, a cewar tsohon SA Shehu Isa Direba, ba ƙaramin zubar da kima da kuma darajar jihar Kano hakan ke yi a idon duniya ba. Dalili ma kenan da yake gani ya zama wajibi gwamnati mai ci kanta tashi tsaye wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Ko da kuwa za ta kai ga waiwayar hanyoyin da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya bi wajen inganta rayuwar Kanawa.
Akwai abin takaici da ɓacin rai a ce 'yar Bahaushiya, 'yar Musulmi, 'yar jihar Kano, yarinya ƙarama da bata wuce shekara 18 ko bata kai ba, ta fito tana maganganun da babu tarbiyya a ciki, ba ladabi, babu ilimi a ciki.
Riga amma kake ɗinka ba wuya, ina saƙon kai?
Yaran da suke yin harkar Kwankwasiya 'yan mata, wannan abin ya fi muni a nan. Mu cire maganar ra'ayi na siyasa, gaya kanmu gaskiya. Shi sa muka koki cewa a hukunta shugabannin waɗanda su ne suke ɗora su akan wannan layi. Ya kamata gwamnoni na arewacin Najeriya ma gaba ɗaya su yi koyi da tsarin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, domin lokacin da isa mu dama ya yi ƙoƙari wajen haifar da kwamitin shura wanda ya tafi ƙananan hukumomi. Malam Ibrahim Shekarau ya kimanta hakimai da dagatai, aka siya hakiman nan motoci manya na alfarma, aka ba su aikin yi su tafi ƙananan hukumominsu su ga ya ake tafi da harkar shuran nan, su yi mu'amala da dagatai da masu unguwanni, wanda da a baya kafin zuwan Malam Ibrahim Shekarau in ka ga hakimi sai ka tadda shi a lokal gamman ya tafi yana yan murya akan mota ko batirinsa ya lalace ko ba tayoyi, amma aka sai musu kima. To wannan abin ba ƙaramin tasiri a jihar Kano ba.
Amma idan kana batun zancen 'yan siyasa har kake nema ka alakanta abin da wata jam'iyya, kuma ana zargi a jam'iyyar ku shugabanni masu irin waɗannan kalami na tunziri, su ba za ka iya yi musu nasiha ba kenan sai wasu.
Ai sai ka ga yawancin masu yi maza ne, amma ba haɗari irin 'ya mace wadda za ta tafi gidan miji ta haifi 'ya'ya, ya kasance wannan ce tarbiyyar ta, to wani irin 'ya'ya za ta haifa?
Honorable Shehu Isa Direba kenan, matsakaicin dattijo a fagen siyasar jihar Kano, amma fa cikin jam'iyyar APC. Amma kasancewar shehun ɗan jam'iyyar APC mai hamayya da gwamnatin Kano ta Kwankwasiya, watakila wani cikin masu sauraro ya ce ya shigar da siyasa cikin kunshin bayanansa, amma ɗaya hannun akwai masana tattalin arziki da ke cewa ya kamata matasa su ribaci kafafen sada zumunta maimakon yaɗa jita-jita ko aika saƙonnin da ka iya kai su ga yin da na sani. Wanda kuma a wani nazari da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani yayi ya gano tarin waɗansu hanyoyi da za su taimaka ga samun taro da kwabo a wannan lokaci da ake kuka da talauci.
Me zai hana matasa ba za mu yi amfani da kafafen sada zumuntan nan wajen mu tallata wata haja da muke siyarwa don mu samu kasuwa, ko mu tallata hajoji na waɗansu mutane su riƙa ba mu ladan tallan da muke musu a shafukanmu na sada zumunta? Me zai hana ba za mu riƙa tallata wata baiwa da Allah ya mana na wata ƙirƙirarriyar fasaha da ya kamata duniya san da ita ba? Me zai hana ba za mu yi amfani da kafafen sada zumuntan nan ba wajen shirya taruka ko bitoci na musamman akan fannoni daban-daban na rayuwa da za su gina rayuwarmu, koya mana sana'o'i da abubuwa na dogaro da kai? Me zai hana ba za mu yi amfani da kafafen sada zumuntan nan ba wajen shelanta wa duniya matsalolin da yankunanmu suke ciki domin a kawo mana ɗauki? Me zai hana ba za mu yi amfani da kafafen sada zumunta ba wajen mu sanar da duniya irin ci gaban da muka samu a yankunanmu domin mu fito da martaba da ƙima da daraja na yankunanmu a idanun duniya? Me zai hana ba za mu zama abin da ake cewa social media consultant ba, ma'ana mu zama waɗansu ƙwararru da muke da ilimin yadda za mu ba da shawarwari ga 'yan uwanmu, ga al'ummominmu na yadda ya kamata su yi amfani da kafafen sada zumunta don su bunƙasa sana'o'insu da kasuwancinsu? Wannan shine abin da ya fi cancanta da mu, ba munanan kalaman da idan hukuma ta tuhume mu ba za mu zo muna yin da na sani a kansu ba.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kanon Dabo. Kanan da NNPP Kwankwasiya ke jan ragamar gwamnatin jihar da 'ya'yanta irin su Hajiya Ayin Jafar ke yi wa hidima a kafafen yada labarai. Wacce a wannan lokaci ta zo ɗauke da saƙon godiya bisa yadda Kanawa ke ci gaba da sanya albarka ga Gwamna Abba Gida Gida wajen jibanta da kyautata rayuwar malam talaka.
Shi yasa muke cewa 'yan jihar Kano duk niyoyin alheri wanda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko su ba zai fasa shi ba. Kuma duk mutumin da kaji yana kuka, yana iwace iwace, yana wannan gwamnatin ba ta masa adalci ba, to yayi ne saboda shi ba talaka ba ne a gabansa. Shi burinsa kuɗi ne a gabansa. Ka duba ka ga yanzu da misali wannan masallacin Idi, mutane sun kwamace da a zo a kira Allah, aiwa Allah bauta a gurin nan, sun kwamace a tsatsaga a ce nawa zaka siya. To kaga wannan shine irin halayya ta mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka saboda tausayin talaka da ɗan talaka.
Amma su cewa suke in kuna tausayin talakan, talakawa ne suka je suke neman abinci a gurin, amma ba ku duba makomarsu ba kuka rurrushe. Anya kuwa ku ne za a ce kuna tausayin talakan?
Allah sarki, a transition committee an kafa, an faɗa, an gaya musu, ka san kamar filin ma a hane da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce in mun zo sai mun rushe. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da ni ɗin nan yan ɗakin su, na zo na faɗa na ce wallahi in muka zo gwamnati, wallahi la'azimu mace ce da ciki, shari'a ba a san me za ta haifa ba, kuma za ta haifi santalelan ɗanta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shi.
To amma yanzu gashi ai ciko ya biyo bushiya, tunda an ma yi wa gwamnatin tara sai kun biya biliyoyin kuɗaɗe. Can rusau ɗin kansa ai yanzu gashi na an ce sai kun biya diyya.
Ai a rusau da to shi ma ba kotu ce ta faɗa ba, ai faɗa ce ta kotu.
A ba za ku biya ba?
Za mu ɗaukaka ƙara dai, saboda haka an ce maka an nana maka abu sai ka yarda da shi.
To idan kotun har gaba kuma ta so duk hukuncin da aka yi na baya daidai ne.
Kai duk ayyukan alheri da mai girma gwamna ake, shi yasa nake godiya akan mukami na kyautar rodi dan agundi. Mai girma gwamna, ka ɗora ƙwarya akan gurbinta. Duk mukaman da kai a jihar Kano, da wanda aka yi na maza da wanda aka yi na mata, tun daga kwamishinoni kan zuwa ƙananan mukamai, ina godiya.
Hajiya Ayin Jafar kenan, jagaban yafa jan mayafin amana kuma zakanyar Abba Gida Gida a tafiyar Kwankwasiya. Sai dai yaban nata na zuwa ne a lokacin da waɗansu ke jefa ƙalubale ga irin mutanen da gwamnatin ke naɗawa mukamai a waɗansu ɓangarori da suka shafi al'umma. Da ko a wajen 'yan kasuwa irin su Malam Halilu Garba da ke jagorantar masu sana'ar fiya-fiya a kasuwar Sabon Gari na bayyana takaicin ganin mutumin da aka naɗa matsayin MD na wannan kasuwa ta Abubakar Rimi, wanda a ganinsa ganimar yaƙi kamata ya yi a ce an ribace ta da mayaƙan da aka yi gwagwarmaya da su.
An kawo wani mutum wanda mu ba mu san shi ba, kuma shi bai san mu. A matsayin mu na ƙananan 'yan kasuwa mu san yadda za mu yi ba.
Amma ba shi da ƙwarewar da zai iya ɗaga darajar kasuwanci ne a kasuwar?
Inda da ƙwarewa, ita kasuwar Sabon Gari da ke gani, kasuwar Sabon Gari kusan duniya ce. Babu ni fiya fiya nake sayarwa. Duk abin da zai faru ya kamata mutum ya san ciwon abin da zai sha ya magani. Ba kowane magani ake sha ba.
Ai tunda ka ce baka san shi ba, ka sani ko yana da cikakkiyar ƙwarewa shi yasa gwamnati ta ɗauko shi?
To akwai mutanen da su da su aka yi yaƙin. Ganimar yaƙi kamar da gamata ba ta mayaƙa ce. An je yaƙi an Dawo an samu mutum kwanci an bashi ganima, an yi adalci.
In za a tambaye ka shawara, su wane ne waɗanda aka yi yaƙin da su ya kamata a ce an ba wa ganima?
Eh to, waɗannan mutane ai ita kanta gundarin ita Kwankwasiya ta jihar Kano ta san su, inda kasuwar Sabon Gari ce. Akwai mutane waɗanda tun 1990 suke wannan harkar Kwankwasiya har zuwa yanzu.
Sa ba ku je kun ba gwamnati shawara kafin a fitar da wannan matsayi ba?
A ce ta ce in lokacin gaba ba ta zo kai magana ka kai kuskure, amma yanzu gaban muna nuna mai girma gwamna da Allah dan Annabi a duba kukan mu. Kwanan nan aka harbe mu da wata bindiga, har yanzu ban warware ba. Bindigan da aka ce kotu ta abin nan, kaga bindiga ce. Har yanzu nan zazzaɓi nake ji saboda abban muke so, abban muka zaɓa. Zo a waye gari kuma yanzu mu yanzu abin da muka bi ya kasance mu tashi ba tutar babu.
To dama dan a baku mukami kuka ba da gudunmawar?
Ba maganar mukami ba, ai ni da kakkalle ni ba mukami, ni a kyautata min sana'ata, a tabbatar cewa sana'ata ta dire babu matsala.
To idan wanda aka naɗa duk zai baka wannan gudunmawar fa?
Juma'ar za ta yi kyau, daga Laraba ake gane ta. Abinda muke ji tsoro kan juma'ar ta zo mu waye gari cikin.
Yanzu me kuke so a yi?
Abinda muke so a duba waɗannan mutane da suke dakaru na yaƙi akan Abba, na yaƙi akan Kwankwasiya ƙasa da jiha, a tabbatar an kafa mana su. 'Yan Sabon Gari ne, 'yan kasuwan ne, kowa ya san su.
Malam Halilu Garba kenan, shugaban ƙungiyar masu siyar da maganin kwari dangin fiya-fiya a kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Garin Kano. Sai dai batun nasa bai hana wa 'yan tagwayen Kwankwasiya zuwa da kalaman ƙarfafa gwiwa ga gwamnatin Abban ba. Da Hassana Musa Abdullahi ke fatan Kanawa za su bi sahu wajen dagewa da addu'ar samun nasara a shari'ar da ake ci gaba da fafatawa tsakaninsu da jam'iyyar APC. Har ma dai bata gushe ba sai da ta nemi Abban ya ba su damar ganawa domin bayyana masa waɗansu asararu da za su taimaka ga kawo ƙarshen masu hamayya da ci gaban jihar Kano.
Mun zo ne mu ba mai girma gwamna Abjini Abba Kabir Yusuf ƙarfafa masa gwiwa akan wannan shari'a da ake yi a kotu a matsayinsa na jajirtacce mai farin jini mai jama'a, saboda kowa ya sani al'ummar jihar Kano shi suka zaɓa, saboda kowa shi yake so. Don haka muka zo a matsayin mu na masoyansa, muna bashi shawara, muna ƙara bashi ƙwarin gwiwa ya jajirce, sannan kuma ya ƙara addu'a sosai, a dage da addu'a saboda Allah ya bashi nasara a kotu, domin shine mai nasara, dama nasara tasa ce.
To aka yi an yi cushen ƙuri'u, an zo an samu waɗanda ba su da stamfi ma na INEC, ko kuma yanzu sai ku zo ku ce kowa shi ya zaɓa?
Kowa shi ya zaɓa mana, wannan ai magana ce ta mutane da ake faɗa. Kawai dai wannan wani abu ne al'amari na daban wanda mutane al'ummar jihar Kano wanda suka zaɓi bawan Allah nan sun riga sun san ta fuskar da za su kalli waccan magana. Sannan kuma a matsayina na jihar ma muna kira masoyanmu da su ɗaga hannu su taya mai girma Abba Kabir Yusuf addu'ar Allah Ubangiji ya bashi nasara, dama nasara tasa ce kuma shine mai nasara. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in ga mai girma gwamna akwai wata magana mai mahimmanci da muke so ya ba mu dama mu zo mu gansa mu gaya masa maganan nan tana da matuƙar mahimmanci.
Ba ta rediyo ba ce kenan.
Ba ta rediyo ba ce ba.
To ai da kun faɗa tunda an ce Gawuna is coming, kar kuma lokacin da za ku fito da maganar bayana.
Ai Gawuna har abada ba zai zo ba. Insha Allahu Abba ne mai nasara kuma nasara tasa ce.
Guda cikin 'yan tagwayen Kwankwasiya kenan, Hassana Musa Abdullahi da ke matsayin jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nata ne muke naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi ɗan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.